To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, bayan mun tsaya inda nan fa shaiɗan ya fara buga masa ganga akan mummunan ƙudurinsa akan Aisha. To anan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Wani murmushi ya yi tare da lasan leɓensa ya ce da su Hamza, "Tsuntsu daga sama gasasshe." Bai jira cewar su ba ya miƙe ya fita ya janyo Aisha cikin zauren ta ƙarfin tsiya. Bayan ya duba gabas da yamma, kudu da arewa, ya ga babu kowa a wajen. Aisha ta kankame jakarta a jikinta cikin ruɗu ta ce, "Waye wannan? Me na yi maka ni ka cika ni? Menene haka?" Ɗan Juma ya cika ta yana murmushin mugunta. Abokansa da sai yanzu suka gane mai yake nufi suna taya shi murmushin. Laliban hanya Aisha ta fara yi cikin hawaye. Jikinta gaba ɗaya rawa yake yi saboda tsabar tsoratar da ta yi da janyo tan da ɗan Juma ya yi. Gashi bata san ko wane ne ba. Garin neman hanyar fita ta ƙume goshinta da garu. Kuka ta saki tare da kiran sunan Inna. Cikin rashin imani ɗan Juma ya fusgo ta tare da fuske jakar hannunta ya cillar a ƙasa. Wani uban ihu Aisha ta kwala ta fara tattirjewa. Amma saboda ruwan da ake yi mai ƙarfi ne, yasa babu wanda zai jiyo ihun nata balle ya kawo mata ɗauki. Cak ɗan Juma ya ɗaga ta ya shige da ita wani ɗaki da ke cikin zauren ya kullo ƙofa. Ihu sosai Aisha take ta da ƙoƙarin ƙwace kanta daga hannun ɗan Juma, amma ta kasa. Mara masa baya su Hamza suka yi zuwa cikin ɗakin. A ƙasa ɗan Juma ya jefar da ita, sannan ya saka ƙafa ya take ƙafafuwanta da take haurinsa da su. Da ido ya yi wa su Hamza alamar su danne masa Aisha. Hamza ya ƙara so ya saka hannunsa ya toshe bakin Aisha da ƙarfi saboda ihun kukan da take. Ɗayan kuma ya dandanne mata hannayenta da iyakacin ƙarfinsa. Cikin tsantsar zalunci ɗan Juma ya cire hijabin jikinta ya cilla. Yana wani irin murmushin zallar iskanci da duniyanci. Ya fara cire kayan jikinsa. Wani kyakkyawan matashi ne ya fito daga cikin gidan sarki. Hannunsa riƙe da umbrella. Sai da ya zo zaure sannan ya tsaya yana nannaɗe umbrella. Daidai nan Allah ya bawa Aisha sa'a ta gantsara wa Hamza cizo a tafin hannunsa. Cikin sauri Hamza ya janye hannun nasa saboda azabar zafin da ya ji. Ya shiga yarfa hannu. Hakan ya ba Aisha da ta fara fita daga hayyacinta damar ƙulla ihu. Cak matashin ya tsaya a inda yake cikin mamakin abin da kunnuwansa suka jiyo masa. Kalle-kalle ya fara yi don idan ya ji daidai, kamar a cikin zauren aka yi ihu. Wani ihun Aisha ta ƙara yi saboda marin da ɗan Juma ya wanke mata, wanda ya tumbar haihuwar uwarsa. Kallon ƙofar ɗakin ɗan Juma matashin yayi. Haka kawai ya ji hankalinsa bai kwanta da ihun da yake jiyowa ba. Lemar hannunsa ya ajiye cikin sauri ya nufi ɗakin ya buɗe ya shiga. To zali ya yi da ɗan Juma tsirara yana ƙoƙarin cirewa Aisha riga. Ita kuma sai jujjuya kai take yi, hawaye yana shatata daga idanunta. Cikin kiɗima ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mene haka? Me kuke shirin aikatawa?" Juyawa su Hamza suka yi suna kallon sa a ruɗe, banda ɗan Juma da ya ci gaba da abin da yake yi. Dan tun da ya samu wannan damar yau ba zai so ta kubce masa ba. Bai ga kuma uban da ya isa ya hana shi abin da ya niyya ba. Rintsa ido matashin yi ya buɗe cikin tsananin ɓacin rai. Ya ƙarasa inda suke ya daddage ya sauke wa ɗan Juma wani uban naushi a tsakiyar gadon bayansa. Gantsarewa ɗan Juma yayi da naushi ya shige shi ba kaɗan ba. Wani naushin matashin ya ƙara sakar masa wanda ya saka shi yin taga-taga ya faɗa a ƙasa yana faɗin "Osh." Ganin haka Samda suka miƙe cikin hanzari da niyyar guduwa. Matashin wanda zuciyarsa ke wani irin tafarfasa saboda baƙin ciki ya cakumo su dukansu ya bazar da su a ƙasa ya ba su nasu rabon naushi. Sai ga su gaba ɗayansu duka a ƙasa suna sassauke numfarfashin wahala. Jikin matashin gaba ɗaya tsuma yake yi. Kyawawan fararen idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir. A hankali ya ƙarasa ya tsaya yana kallon Aisha wadda tuni ta sume. Cikin sauri ya ɗauko hijabinta ya zura mata sannan ya cicciɓe ta. Ya fice da ita daga cikin ɗakin. Sai a lokacin ya lura da jakan makarantar da ke yashi a ƙasa a cikin zauren. Girgiza kansa kawai ya yi nufi wata ƙofa da ke facing ɗin ɗakin ɗan Juma ya buɗe da key ya shiga. A kan katuwar katifar da ke ɗakin ya shimfiɗe Aisha. Sannan ya fito ya ɗaukar mata jakarta ya koma ɗakin. Har lokacin ruwa ake ba na wasa ba. Zama yayi a gaban Aisha yana sassauke numfashi. Ƙura mata ido yayi cikin tsananin tausayinta na ƙoƙarin keta mata haddi da su ɗan Juma suka yi. Fuskarta ta yi jajir saboda kukan da ta sha. Shatin hannun ɗan Juma ruɗu-ruɗu akan fuskarta.
Haka kawai ya ji gabansa ya yanke, ya yi wata irin faɗuwa. Kasa ɗauke idonsa ya yi daga fuskar Aisha. Lokaci ɗaya bugun zuciyarsa ya sauya. Ta fara bugawa da sauri da sauri. Da ƙyar ya yi ta maza ya janye idonsa daga kan Aisha. Ya miƙe ya nufi ledar fiyo wata ɗin da ke ɗakin. Ya ɗauko ɗaya ya ɓula ya shiga shafa a fuskar Aisha zuwa wuyanta. Tsawon mintuna 2 yana haka. Sannan ya ji ta ja wani gauran numfashi. Lokaci ɗaya kuma ta yi yunƙurin miƙewa, jikinta na wani irin kirma. Tana kiran sunan Inna. Tare da ƙoƙarin kai hannu tana dukan iska. Alaman son ƙwatar kai. Cikin tausayawa ya riƙe hannunta, Sokul ya ce, "Sorry." Aisha ta fuske hannunta tare da ja da baya, ta fashe da kuka ta ce, "Su waye ku? Me yasa kuke son cutar da ni? Me na yi muku?" Ta ƙara she magana tare da tashi zaune. Limshe idanu ya buɗe saboda a yanzu Aisha ta buɗe idonta, wanda ke cike da zallar firgici da tsoro. Kallon idon nata ya ƙara masa saurin bugun zuciyarsa, gami da faɗuwar gaban da ta fita ɗazu. Cikin rarrashi ya ce mata, "Ki kwantar da hankalinki, because by now ba ki hannun masu son cutar da ke. Ubangiji ya kuɓutar da ke." Aisha ta ƙara volume ɗin kukanta ta ce, "Waye kai? Ni ka kai gurin innata." Tana yin maganar ne cikin tsananin tsoro da firgicin da yake tabbatar da a cikin razani take. Sai dungule jikinta take yi guri guda. Bai kuma cewa komai bai miƙe ya fita. Ya leƙa waje ya ga har lokacin ruwa ake yi, amma an fara ɗaukewa. Tsayawa yana kallon ɗakin Ɗanjuma, zuciyarsa cike da mamakin ba kaɗan ba. Bai taɓa tunanin hakan daga Ɗanjuma ba. Fyaɗe fa har su uku akan ƙanƙanuwar yarinya. Wannan wani irin zalunci ne haka? Ya manta rabon da ya tuzali da abin da ya tayar masa da hankali kamar wannan. Yana nan tsaye har ruwan ya ɗauke ya koma sai ya fi kaɗan kaɗan saboda gabatowar lokacin sallar magariba. Juyawa ya koma cikin ɗakin. A tsakar ɗakin ya tarar da Aisha tana laliban hanya cikin kuka. Rike ta ya ce, "Sorry, ruwa ake yi ne sai yanzu ya ɗauke. Mu je in raka ki gida." Wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya Aisha ta sauke ta da kallon fuskarsa kamar mai iya ganinsa. Haka kawai ta ji zuciyarta ta ɗan nutsu da shi. Murmushi ya sakar mata, sannan ya cika ta ya ɗaukar mata jakarta ya nuna mata ƙofa ya ce, "Mu je ko?" Aisha da ke jin duk jikinta na yi mata wani irin ciwo. Gajuwa da ke ɗibanta, ta kai hannu ta lalubi bango ta dafa. Cikin muryarta da ta ci kuka ta ƙoshi ta ce, "Ba na gani. Sai dai a riƙe min hannuna." Cak ya tsaya yana kallon ta cikin shock yana maimaita abin da ta faɗa a cikin zuciyarsa. Ba ta gani? What she means? Ita makauniya ce komai? Ya faɗa haka a cikin zuciyarsa. Numfashi ya sauke a hankali ce, "Okay." Sannan ya kama hannun da suka fice daga ɗakin. Ko rufe ɗakin bai yi ba suka yi waje. Suna fita ana fara kiran sallah. Allah ya haɗa su da wasu yara suka nuna masa gidansu Aisha daga nan. Kamar yadda ta ce masa ya tambayi wani ya nuna masa, da ya tambaye ta ina ne gidansu. Tunda bayan Inna ta kai Aisha makaranta ta wuce Sabon Gari. Kamar yadda ta ce, tana zuwa ta tarar lokacin za a fara aikin ƙuli-ƙuli. Zama ta yi aka fara aikin da ita. Ba su gama aikin da wuri ba, dalilin da ya saka kenan bata koma makarantar su Aisha ba. Yin aikin kawai take yi amma hankalinta gaba ɗaya yana gurin Aisha. Lokacin da suka gama aikin hadarin nan ya haɗo sosai, amma haka Inna ta taho gida saboda hankalinta gaba ɗaya yana kan Aisha. Har faɗuwa ta ji gabanta yana yi ba tare da ta san dalili ba. Sai dai tun kafin ta ƙarasa gida aka fara ruwa. Duk da haka ta so zuwa ta ɗauko Aisha a ruwan. Amma saboda yadda ruwan ya yi ƙarfi ya sa dole ta haƙura ta wuce gida ba don ta so ba. Tunda ta koma gidan sai ta kasa tsaye ta kasa zaune. Haka kawai ta ji zuciyarta ta kasa nutsuwa. Ga gabanta da yake ta faɗuwa. Addu'a ta dinga yi akan Ubangiji ya sa a ɗauke ruwan ta je ta gano halin da ‘yarta take ciki. Ana fara tsagaita ruwan kuwa ta ɗauki buhu ta lullaba a kanta ta nufi makarantar su Aisha. Tana zuwa ta tarar babu kowa, makarantar ma a kulle take. Hankalinta a matuƙar tashi ta dawo gida zuciyarta cike da tarin tambayoyi akan inda Aisha take. Tana shiga sauran gidansu ma Aisha suna shiga. Juyowa ta jin takun tafiya a bayanta. Da sauri ta dawo baya cikin zaguwa ta ce, "Aisha." Jin muryar Inna isa Aisha ta fara kuka tare da janye hannunta daga cikin na matashin. Inna ta rungume ta tare da sakin ajiyar zuciya. Cikin kuka Aisha ta ce, "Inna, ina kika tafi biki zo kin ɗauke ni ba?" Inna ta ce, "Ban dawo da wuri ba ne Aisha. Da fatan babu abin da ya same ki. Ruwa bai dake ki ba ko? Na ji jikinki da lema, ina takalmanki?" Aisha bata iya ba wa Inna amsa ba sai kuka kawai take yi. A ruɗe Inna ta ce, "Me ya faru da ke ne Aisha? Me aka yi miki kike wannan kukan?" Ta ƙara she magana tare da ɗago ta daga jikinta.
Matashin da ya kawai kallon sa yake cikin tausayawa. Yanda Aisha take kankame Inna yasa ya gane har lokacin a firgice take. A hankali ya ɗan risina ya ce wa Inna, ina yini? Inna da ta manta ma Aisha tare suke da wani, ta ɗago ta dube shi ta ce, lafiya ƙalau. Kallon shi Inna ta dinga yi ko ƙiftawa babu, gabanta na faɗuwa. Ƙasa yayi da kansa ya miƙa Inna jakar Aisha. Inna da duk zatanta sabon malami ne shi aka kawo a makarantar su Aisha. Don ko kusa bai yi kala da 'yan garin ba, ta sauke ajiyar zuciya. Cikin sanyin murya ta ce, mun gode sosai bawan Allah. Allah ya saka da alkhairi. Shafa kansa ya ce, babu komai mama, bari na wuce. Na ji an shiga sallah. Akwai maganar da nake so mu yi da ke idan babu damuwa. Sai na dawo gobe da safe mu yin Allah ya kai mu. Inna da ta kasa ɗauke idonta daga kansa ta ce, babu damuwa ɗan nan, Allah ya kai mu goben lafiya. Ya amsa da amin. Sannan ya yi mata sallama ya tafi. Har ya fice daga soron Inna ta kasa ɗauke idonta daga kansa. Kallonsa take cikin wani irin yanayi mai wuyar fassaruwa. Kama hannun Aisha ta yi wadda ke kuka har lokacin. Suka shige cikin gida. Abin mamaki, suna shiga Inna ta ga Ramatu ta bar bakin zauren. Da sauri ta shiga cikin ɓangaren sa har tana tuntuɓe. Ko tantama Inna ba ta yi, leƙen su take yi ta ga me suke yi a zauren jin muryar namiji. Girgiza kai kawai Inna ta yi ta wuce. Tambayar duniya Inna ta yi wa Aisha akan me ya faru bayan sun zauna, amma Aishan ta ki faɗa mata. Sai kuka kawai take yi. Gajiya ta yi ta kama yi mata faɗa cikin takaici ta ce, wani irin iskanci ne wannan Aisha? Ina miki magana kin mayar da ni wata gantalalliya, sai kukan banza da kika sani a gaba kina yi. Faɗa min me yasa an fuskar ki na ga kamar shatin hannu. Ina takalman ki kuma suke? Aisha ta share hawayen fuskar ta ba Inna labarin duk abin da ya faru. Cikin tsananin tashin hankali Inna ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su waye waɗannan azzaluman? Aisha ta ce, ban san su ba Inna. Inna ta fara hawaye ta ce, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ka shiga tsakaninmu da waɗannan azzaluman da bamu san ko su waye ba. Allah ka saka mana. Ubangiji kar ka ba su ikon cutar da wannan baiwa taka ko nan gaba. Allah na gode maka da ka kuɓutar da ita. Wannan wani irin abu ne? Daga wannan sai wannan? Aisha ta ce, Inna waye ya kawo ni gida? Ni ban gane muryarsa ba. Inna ta ce, ni ma ban san shi ba Aisha. Dan da alama baƙo ne a cikin garin nan. Aisha ta shinshina jikinta ta ce, ɗan gayu ne ko Inna? Na ji yana ta ƙamshi mai daɗi. Ni ma kin ji kayana suna yin ƙamshin ya shafa min. Inna ta bi ta da kallo tana jinjina sha'anin ƙuruciya. Banda haka ita da aka so yi ma fyaɗe. Har ta soma manta abin cikin 'yan mintuna ta fara sakin ranta. Kwanciya ta yi a jikin Inna cikin raunin murya ta ce, kaina ciwo, duk jikina ma haka, musamman ƙafata da suka tattaka min. Inna ta ce, Allah ya saka miki. Bari na ɗora miki ruwan zafi ki yi wanka, sai ki ji daɗin jikinki. Idan kika ci abinci kuma sai ki sha magani ki kwanta. A ɓangaren matashin nan yana fita cikin sauri ya nufi gidan sarki don yin alwala. A zaure ya tarar da su ɗan Juma wanda suka iya tashi da ƙyar suka fito. Wani mugun kallo ya watsa musu ya shige ɗakinsa. Hamza ya sauke numfashi ya dubi ɗan Juma wanda ya bi bayan matashin da wata muguwar harara ya ce, wai waye wannan ɗan ɗan Juma da ya bazar da mu? Harara ɗan Juma ya banka masa ya ce, ban sani ba. Ragwayen banza kawai. Kuna ganin yana auna min naushi amma kuka kasa yi masa komai. Kuna kuku biyu sai ma ƙoƙarin guduwa kuka yi. Hamza ya ce, mu fa ba ragwanta ce ta saka muka yi yunƙurin guduwa ba. Tsoro muke kar asirinmu ya tono ya je ya faɗa sarki a hukunta mu. Ɗayan ya ce, ai har yanzu ma a cikin tsoron muke, tunda bamu sani ba ko zai faɗa ɗin. Tsaki ɗan Juma ya ce, wannan kuma ku ta shafa, dan ni ko a jikina. Amma wallahi wannan garin bai daki banza ba. Sai na ɗauki fansar abin da ya mun. Bafa ya fice daga zauren fu kamar zai tashi sama. Hamza suka mara masa baya. Daren yau gaba ɗaya matashin nan da tunaninsa Aisha ya tashi manna a zuciyarsa. Ya rasa tausayi ne ko menene ya mamaye masa zuciya akan Aisha. A gani ɗaya tak da ya taɓa yi mata yau a cikin rayuwarsa. Hakan ya yi matuƙar ɗaure masa kai da bashi mamaki ba kaɗan ba. Daren yau Inna bata iya rintsawa ba saboda tunanin wannan lamura iri-iri da suke faruwa da su. Tunda Ubangiji ya kasu cikin garin nan zuciyarta bata huta ba. Kullum da sabon al'amarin da yake riskar su na tashin hankali. Amma duk ciki babu abin da ya fi firgita ta da tsorata ta kamar wannan yunƙurin yi wa Aisha fyaɗen da aka yi.
Imagine take inda hakan ya kasance, wataƙila da tuni tana kiyama. Don ta san tsab zuciyarta za ta iya buga saboda baƙin ciki. Ga wani tashin hankalin da ya risko su a gaba. Wato dawowar 'ya'yan iya maza gida da ƙannen malam waɗanda suke kasuwanci a Lagos. A bakin matan gidan ta ji suna zancen dawowar tasu. Duk ba su fiye shiga harkar ta ba, amma iya na zuga su su yi mata wulaƙanci da tijara. Guda ɗaya ne mai suna Yunusa, wanda shine autan su malam, yake yi mata mutunci a cikin mazan gidan. Lokuta da dama idan abu ya ishi inna, takan ji da ma su tattara kayansu su bar garin. Kamar yau da aka yi yunƙurin ɓata mata rayuwar 'ya. Sai dai idan ta tuna bata da gurin zuwa idan ta bar nan ɗin, yakan saka dole ta haƙura su ci gaba da zama. Washe gari Aisha ta tashi da zazzaɓi da ciwon kai da ciwon jiki duka. Wajen ƙarfe 8 na safe inna ta siyo musu koko da ƙosai a gurin matar da ita kaɗai take siyar musu abu a cikin garin. Dan inna ba ko ina take zuwa siyayya a siyar mata da abu ba. Amma saboda rashin kunya, ita a lokacin da ta yi sana'o'inta sai a zo a siya. Saboda arha take yi sosai a kayan nata. A lokacin innar Ma'u kan yi dariya ta ce, "Gaskiya halin mutane sai su. Suna ƙinka da gudun ka raɓe su, amma saboda son banza. Idan kana siyar da abu da sauƙi sai a zo gurinka a siya. Idan har ƙin na Allah ne, ai ko kyauta ka kasa abu ba za a ɗauka ba." Inna kan yi murmushi kawai idan ta faɗi haka. Bayan inna ta ɗibar wa Aisha abin karinta, ta zauna a gabanta cikin kulawa ta ce, "Aisha, daure ki tashi ki karya. Kin ga babu komai a cikin ki, jiya ma haka kika ki cin funkasan da na zo da shi." Cikin muryar marasa lafiya Aisha ta ce, "Inna, ba zan iya ci ba, baki na ɗaci." Inna ta ce, "Daurewa zaki ki sha ko kokon ne." Girgiza kai Aisha ta yi tare da kawar da kai. Da ƙyar inna ta lallame da ta sha kokon kaɗan, ta koma ta kwanta. Ganin haka inna ta ce, "Bari na yi wanka sai na je na siyo miki maganin zazzaɓin idan masu kemis ɗin sun fito." Gyaɗa mata kai kawai Aisha ta yi. Bayan inna ta yi wanka ta gama kimtsa gidan ta karya, sai ta nemi guri ta zauna. Jin shiru-shiru Aisha bata ji inna ta ce za ta tafi gidan Hajiya Talatu ba. Ta daure cikin magana da ƙyar ta ce mata, "Inna, sai rana ta yi baki tafi gidan abincin sadakar ba?" Inna ta ce, "Ba za ni ba Aisha, tunda ba kya jin daɗi." Aisha ta ce, "Inna, akan me? Ba sai in zauna ki je ki dawo ba?" Inna ta ce, "Zan je ma kenan. Ai ko nan da can ba zan ƙara tafiya in bar ki ba. Tunda an fara farautar rayuwarki. Hanyar lafiya a bita da shekara. Da dai ma lafiyar ki ƙalau ne sai in saka ki a gaba mu tafi tare." Cikin wauta Aisha ta ce, "Inna, kashe ni suka so yi ko? Tunda sun kwantar da ni sun daddanne ni. Ina jin ma da wuƙa a hannunsu yanka ni suka so yi." Inna ta ce, "Uhum kawai." Aisha ta ce, "Mugaye kawai. Ina jin wannan mutumin mai ƙamshin nan ne ya gansu ya ƙwace ni." Inna ta ce, "Kin fara jin sauƙi kenan tunda har kike wannan surutun." Shiru Aisha ta yi bata kuma magana ba. Sai bayan kusan mintuna 5 ta ce, "Inna, ki tafi gidan aikin ki kawai. Sai ki kulle na a ɗaki ki je ki dawo." Inna ta ce, "Saboda gani kuntacciya ko? Baki da lafiyar zan kulle ki a ɗaki in tafi wani gurin. Idan wani abin ya same ki fa?" Aisha ta turo baki ta ce, "To inna, idan baki je ba ina za mu samu kuɗi? Kuma ni abincin sadakan nan kawai nake son ci yau." Shiru inna sai tana kallon Aisha. Tabbas maganganunta suna kan turbar gaskiya. Dan da ɗan kuɗin da ta samu jiya babu abin da zai yi musu a cikin sati guda. Amma idan ta je aikin ta ƙara samowa za su ɗan rage. Miƙewa ta yi ta ce, "Bari na kai ki gidan Sahura mai ƙosai ki zauna a can kafin na dawo. Na san za ta kula da ke yadda ya kamata. Sai na yi sauri na kammala aikin na dawo da wuri." Ƙarfe 12 na rana matashin nan ya fito daga cikin gidan sarki. Sanye yake cikin ƙananan kaya wanda suka matuƙar yi masa kyau. Sai tashin daddaɗan ƙamshinsa yake yi. Cikin nutsuwarsa yake tafiya zuwa gidan su Aisha. A ƙofar gidan ya tsaya yana kalle-kalle. Ko Allah zai saka ya ga wani yaron ya aika shi ya masa magana da inna. Cikin ikon Allah sai ga wani yaro ya fito daga cikin gidan. Kiran sai kuma ya rasa wa zai ce ya kira masa. Yana son ya tuno sunan da inna ta kira Aisha da shi jiya amma ya kasa. Sai kawai ya ce wa yaron, "My friend, matar gidan za ka yi min magana da ita idan tana nan." Yaron ya ce, "Wacce daga ciki? Dan matan gidan nan sun fi 10." Shiru ya ɗan yi na wasu sakanni sannan ya ce, "Ban san sunanta ba. Amma fara ce mai ɗan jiki, tana da yarinya mai kyau. Yarinya kuma kamar ba ta gani." Yaron ya ce, "Oh, wai Asabe mai ya kake nufi?" Cikin mamaki matashin ya ce, Maiya kuma? Yaron ya ce, "Eh, ai maiya ce. Aisha ma da bata gani, ai idan wasu suka cinye aka da musu da abin kansu. Da alama dai kai bako ne a cikin garin nan, shi yasa baka sani ba." To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.